Bariki da Kuɗi, kashi na 22.
Ɓangaren su Inna Rabi kuwa jiki duk ya yi tsami saboda azaba, gashi ba halin magana, ko motsin kirki sun kasa saboda tsoro. Suna nan maƙure guri ɗaya suka ji an turo ƙofar ɗaki. Inna Rabi ta ce, "Wayyo Allah, mun shiga uku, kenan yau mutuwa za mu." Ta faɗa tana runguma Inna Talatu. Tahir ne ce, "Kan uba, wani sabon iskanci ne kuka fito da shi? Yasin dukan ku zai ba ruwana." Inna Talatu ta ce, "Ka yi haƙuri, wani fim ne muka kalla a TV na aljanu 'yan shan jini, shine muka tsorata." Kallonta Inna Rabi ta yi saboda jin ƙaryar da ta shato. Cikin lokaci kamar da gaske. Dariyar ƙeta Tahir ya kanne ya ce, "Ai daga yau wannan fim ɗin za ku dinga kallo a nan gidan, shegun banza, matsorata kawai. Rabi, me aka girka?" Cikin rawar baki ta ce, "Shinkafa da miya." Ɓata fuska ya tare da raka mata tsaci. "Kan uba, wace a dafa shinkafa da miya?" Inna Talatu ta ce, "Baƙuwarka ce ta ce tana buƙata." Murmushi ya saki kamar ba shi ba kana ce, "Talatu, mu je ki zuba min, yau girkin ki ne ko?" Ya faɗa tare da juyowa ya fita. Da sauri ta bi bayansa don gudun masifa. Ta zuba mai komi kannan ya ce ta koma ciki kar Fatima ta fito ta gansu. Bayan ta shigo ciki ta ce, "Talatu, me yasa baki gaya mai gaskiyan abin da ya faru ba, kika ce TV muka yi kallo?" Inna Talatu ta ce, "Lallai Rabi baki da hankali, wallahi ya sani kwashe mu zai a gidan nan ya kai mu wani guri. Ya ci gaba da gana mana azaba, amma idan muka yi shiru har masifar ta afka kansa, kin ga daga ranar za mu samu sawaba." Rabi ta ce, "Kuma fa haka ne, kanki na ja, amma fa kamar son yarinya yake yi." Talatu ta ce, "Yo ina ruwanmu, ko aurenta zai ai shi masifar ta shafa, ya auri aljana. Kin ga zai ci ubansa, ba ruwanmu." Tahir ko yana kammala cin abinci bedroom ɗin su Fatima ya nufa kamar mutumin kirki. Knocking ya aka bashi damar shiga. Maman Fatima na kan bed kwance da alaman bacci take. Fatima na kan sofa zaune tana danna waya. Gaida shi ta cikin girmama ya amsa yana tambayar ta ya Umma take. Ta ce alhamdulillah. Kanne ya ce, "Akwai abin da kuke buƙata ne?" Ta ce a'a, ba su buƙatar komai. Ya ɗan jima kafin ya fita ta raka sa da idanu. A falo ya tar da su Inna Rabi zaune kamar marayu. Bai yi musu magana ba ya fita. Inna Talatu ta ce, "Ke Rabi, wai aljanu ba sa cin abinci ne? To uwar gulma, kina son ki ga launin abincin da muke ci ne yanzu mu nuna miki zahiri?" Wata uwar ƙara suka saka suna raba idanu, wani mummunan gani suka yi. Rabi ta ga hannu babu gangar jiki, Talatu kuwa kai ta gani da idanu ɗaya. Daga nan ba su ƙara sanin inda kansu yake ba.
Sai ji suka yi an watsa musu ruwan sanyi. Tahir ce, "Wannan irin kalan baccin asara kuke kamar an yanka ku?" A zabure suka tashi, Inna Rabi ta kwasa da gudu zuwa ɗakinta. Inna Talatu ma haka, mamaki ya kama su. Bayan Talatu ya bi sai kuma ya dawo part ɗin su Fatima ya shiga knocking. Fatima ta fito da alamar bacci take, leda hannunsa ya bata, godiya ta mai kannan ya juya sai haɗiyar miyau yake ganin breast ɗinta da ya sun fito saman rigarta. Muryar ta ya ji tana faɗin, "Ɗan tsaya." Dakatawa ya yi. Rungume sa ta yi ta baya ta ce, "Muna matuƙar godiya da wannan hidimar da kake yi da mu." Gaba ɗaya suman tsaye Tahir ya yi. Jikinsa ya soma rawa jin yadda breast ɗinta suka kwanta mai a gadon baya. Sakin ta yi kannan ta ce, "Mu je na gyara maka ɗakinka." Ba musu kamar wani soko haka ya shiga gaba tana bin sa har zuwa bedroom ɗinsa. Kallon ɗakin ta yi ba gyara komi a hargitse. Ta shiga gyara ɗakin har kayansa, ta wanke mai bathroom. Ta saka mai turare kannan ta haɗa mai ruwa ta ce je wanka. Bayan ya fito wankan ne gaban mirror ya zauna ta shafa mai mai. Kannan ta ɗauko mai kayan bacci ya saka ta ce mai, "Ya Tahir, sai da safe." Kallon ta idanuwansa har rufewa suke ce, "Okay, bye." Murmushi ta yi mai mai kasa zuciya sannan ta ce, "Ko in zo ne mu kwanta ne dear?" Wani yar ya ji a jikinsa, ɗaga mata kai kamar wani soko saboda jarabarsa ta motsa sosai baya iya doguwar magana. Rungume sa ta yi kannan ta yi mai kiss a goshi ta ce, "Mu je ko?" Ta riƙo hannuwansa suka kwanta kan bed ta rage masa hasken room ɗin. Shigewa ta yi cikin jikinsa ta tura mai ɗuwawunta tana juya. A nan ta ji sandar tashi a miƙe take. Limshe idanu ta ta ci gaba da goga mai ɗuwawunta. Tahir kuwa bai san lokacin da ya cafko breast ɗinta ba ya fara wasa da shi. Juyowa da ita ya yi saitin fuskarsa kannan ya janye rigar jikinta ya fitar da bakin shi kan breast ɗinta ya fara tsotsa. Shafa shi ta shiga yi ita ma cikin salo da ƙwarewa. Wasu ruwa ya ji sun cika mai baki masu mugun daɗi, bai san lokacin da ya shanye ba. Fitar da breast ɗin ya yi a baki ya ga ruwan na ɗiga, mayarwa ya kannan ya ci gaba da zuƙa.
Daɗi zai kashe ni Fati. Ya wani ƙanƙame ta, jikinsa na karkarwa. Daga nan bai ƙara sanin inda kansa yake ba, sai hasken window ne ya tayar da shi. Ko da ya duba agogo ƙarfe 1 na rana. Duba ya ga inda Fatima take kwance, bai ganta ba. Tunowa da abin da ya faru, wani murmushi ya saki kannan ya shiga bedroom. Wanka ya shirya ya fito, part ɗinsu ya shiga. Ummanta ko ya gani. Kannan ya ce, "Ina Fati?" Ta ce mai tana bathroom wanka take yi. Fita yayi sai lokacin ya tuna jiya ne ya kamata ya ƙarasa aikinsa kan Inna Talatu, saboda haka bedroom ɗinta ya shiga, tana kwance sai munshari take yi. Key ya saka kannan ya tuɓe kayan jikinsa ya afka mata. Cikin bacci ta soma jin azaba na ratsa ta. Gashi ya danne mata baki, ba halin magana, sai zare idanu take yi. Ya gama haƙarta maciji ya fito ya tsotse gabanta kannan ya shiga bathroom ya wanka ya mayar da kayan jikinsa ya fito. Key ɗin motarsa ya ɗauka ya bar gidan. Inna Rabi na ganin fitarsa ta afka ɗakin Inna Talatu, kwance ta ganta kamar gawa, ruwan sanyi ta zuba mata cikin azaba. Inna Talatu ta ce, "Haba Rabi, da raina fa, ba mutuwa ne ba, wannan yaron Allah ya haɗa sa da aljanun gidan nan." Rabi ta ce, "Bari kawai, ai ya ma haɗa, don jiya ina tunanin ɗakinsa ta kwana, kusan asuba na ganta ta fito. Ni kuma ina kicin saboda yunwa nake ji." Talatu ta ce, "Ai mu je zuwa dai, Rabi taimaka min na yi wanka." Ɓangaren su Aman kuwa lafiya ta samu, har an sallame shi zuwa gida. Amar ya ce Dubai za su wuce, ba za su zauna a nan ba, sai bayan wata ɗaya za su dawo. Dr. Zaid da Najib na son su sanar da shi halin da ake ciki na ɓatan Haidar, amma sun kasa, har filin jirgi suka raka su kannan suka dawo. Najib ya shiga bincike. Ranar da ya dawo hospital ya biya ta gidan su Sumi, akan hanya ya ga motar Haidar, da sauri ya yi parking ya fito, ba alamar tsoro ya je inda motar take. Ai da sauri ya buɗe gaban mota, Haidar ne zaune kamar gawa, jikinsa duk jini ne, fuskarsa har ta sauya, babu alamar numfashi a tattare da shi. Waya Najib ya kira, sai ga motar hospital ɗinsu aka ɗauki Haidar. Taimakon gaggawa suka fara bashi tun cikin mota har suka ƙarasa hospital da shi. Najib ya saka direba ya tafi da motar gida. Doctor sun jima a kan Haidar sosai kannan suka samu ya farfaɗo, amma baya numfashi sosai. Sai da suka saka mai abin shaƙar numfashi. Abin da suka fahimta dukansa ne aka yi. Kannan aka gana mai azaba sosai, har sun yanke mai ƙaramin yatsar ƙafa, ga buguwar da ya samu a kai. Hankalin Momi ya tashi sosai, ta ce dole a kira Amar ya dawo ya duba ɗan uwansa. Ya kamata ya bayyana ma duniya ƙarfin ikonsa. Najib ya ce, "Momi, wani ƙarfin iko ne wannan? Na san Aman na cikin sahun manyan masu kuɗi da ɗan kasuwa da babu kamarsa, ya san manyan 'yan siyasa. Ganin shugaban ƙasa ba komi ba ne a wajensa. Akwai wani abu ne da ya wuce wannan?" Momi ta ce, "Sosai kuwa. Ni ma bayan ya kamu da rashin lafiya na gano wannan ikon. Lokacin da na je gurin Malam Jatau karɓan mai magani, nan yake sanar da ni asalin su waye dangin mahaifiyarsa da matarsa. Babban abin da ya bani mamaki, Malam ya sanar da ni cewa Samha ita ta kawo kanta wurin Aman saboda ta taimake sa, ɗan uwanta ne na jini." Cike da ruɗu Najib ya ce, "Kai Momi, idan wasa kike ki daina, ta ya Samha za ta kasance 'yar uwarsa?" Momi ta ce, "Idan na baka labari ai za ka yarda, yanzu dai mu je gida, magana ba za ta yi a nan hospital ba." Mota suka shiga zuwa gidan. Falo suka zauna kannan Momi ta ce, "Najib, Samha 'yar ƙanwar mahaifiyar Aman ce.
Asalin dangin mahaifiyarsa 'yan babban masarauta ce da ke ƙasar Misira, mahaifiyar Aman Shuwara. Ashe su uku suna da ƙaramar ƙanwa wacce ta ɓata lokacin da aka yi wani gagarumin yaƙi a masarautar. A tunaninsu Nimra ta mutu a wannan yaƙin, ashe ta gudu zuwa Najeriya ne saboda wani bawan Allah da suka haɗu a Facebook suna soyayya, sai dai ta san ba za a taɓa barin su yi aure ba, shine ta samu damar yaƙin da ake ta gudu zuwa Najeriya. Garin Sokoto a wannan bawan Allah yake, cikin garin Gwadabawa. A nan ta same shi aka ɗaura musu aure, suna zaune lafiya. Aurensu na da shekara 10 wata tsinanniya ta shigo rayuwarsu mai suna Talatu. Cikin ɗan lokaci ta juya ma Malam Junaidu tunani, ya aure ta. Daga lokacin ta shiga cutar da Nimra. Aljanun ƙasar nan sun kawo ma Nimra ziyara, amma ta ce kar su saka kansu a kan halin da take ciki. Akwai lokacin da za ta neme su, kar su yadda su sanar da iyayenta tana raye. A lokaci bayan lokaci suna kawo mata ziyara, a nan suke sanar da ita Suwara da Laila suna cikin garin Sokoto. Suwara ta yi aure kuma Allah ya yi wa iyayensu rasuwa. Ta yi kuka sosai, tana so ta je wurin 'yan uwanta amma tsoro ya hana ta, gani take kamar raba ta da mijinta za su yi, wannan yasa bata je gurinsu ba. Lokacin da aka haifi Haidar, lokacin Nimra ta haifi Samha.
Daga lokacin ta miƙa wa aljanun masarautarsu ragamar kula da Samha. Ana haka ta samu wani ciki wanda kishiyarta da 'yarta suka kashe ta a lokacin da take naƙuda. Tun daga lokacin aljanun ke kulawa da Samha. Duk abin da ta yi wa Samha baya tasiri har ta girma ta fara saka ta yawon bariki, amma idan suka haɗu da ɗa namiji, ɗaya daga cikin aljanun ke zuwa a siffan Samha a sadu da shi a baiwa Samha kuɗi ba tare da ta gane komai ba. Sai daga baya suka bayyana a gare ta da siffan mutane, nan suka gaya mata asalin wacece ita da mahaifiyarta. Nan suke ba ta labarin abin da ke faruwa da 'yan uwanta Aman da matar babansa. Bata yadda ba sai da ta duba kayan mahaifiyarsa, a nan ta ga hotonsu da 'yan uwanta. Ta duba waɗannan aljanun suka kawo mata yadda, saboda haka suka yanke shawarar za ta je garin Sokoto da sunan yawon bariki. Za su yi iyayensu don ta haɗu da Aman. Aka yi sa'a ranar da ta fito ƙaddara ta shiga tsakaninsu ya buge ta da mota. Har zuwa lokacin da ka kawo shawarar ya aure ta, Samha ta san ɗan uwanta ne. Ban san abin da ya hana ta sanar da shi ba, amma nan gaba kaɗan komai zai bayyana. Ajiyar zuciya Najib ya sauke kannan ya ce, Allah mai iko, ya haɗa 'yan uwa a gari ɗaya amma babu wanda ya samu damar ganin ɗan uwansa. Duk Allah ya karɓi ransu, yanzu 'ya'yansu ne kawai a duniya. Allah sarki Mami Laila, ita ko aure ba ta yi ba. Kai, wallahi Hajiya Sara ta ɗauki alhaki da yawa, amma da ita har Inna Talatu ina da tabbacin ba za su yi ƙarshe mai kyau ba, sai sun fara karɓar sakamakonsu tun a nan duniya. Momi ta ce, sosai kuwa, yanzu a dakata da kiran amma a fara gano wanda ya yi wa Haidar wannan cutar. Ya ce, ina nan ina iya ƙoƙari na, Momi. Ɓangaren su Amar kuwa sun sauka lafiya, daga cikin gidajensu suka sauka. Bayan sun huta suka shirya zuwa babban hospital. Wurin wani dokta aka duba Samha, ya ce su kwantar da hankalinsu, za su bata wasu magunguna na wata ɗaya, insha Allahu za ta samu ciki. Kannan suka dawo falo suka baje, kannan ya kira Momi suka gaisa, ya kira Najib a waya. Haidar ya kira wayarsa a kashe, bai yi wani tunani ba.